Mugun Maƙoci, littafi na biyu. Suna shiga falon, hankalin Umma ya mummunan tashi, jikinta gabanta ya yanke ya faɗi ya bada wani irin ras ras. Ganin jini a kwance ya ɓata wajen ne ya sa ta a gigice ta yi ɗakin da gudu tana kiran sunan ɗiyar tata. A littafi da ya gabata, wato Mugun Maƙoci littafi na ɗaya, inda muka kwana kenan. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan labari mai taken Mugun Maƙoci, labari ne kuma da ya faru da gaske. Haka zalika wannan shafi naku ne, jama'ar taskar labarai. Ina yi muku barka da sallah. Wannan littafi mai taken Mugun Maƙoci, barka da sallah ne a madadin al'ummar taskar Ɗan Hamza ga ɗaukacin al'ummar musulman duniya, kuma muna nan muna jiran barka da sallanmu. Haƙiƙa kun nuna mana karamci da jin daɗi da karramawa da kuka mana. Tabbas zuciya tana son mai kyautata mata. Ina tare da ku. Nabihat wacce take kwance a ƙasa tana numfashi sama-sama, jin muryar Ora ta ne ya bata ya sa ta fashe da wani irin kuka. Cikin gigita Umma ta yi kanta ta ɗago ta tana kuka tare da faɗin, Nabihat, wani macuci ne ya miki wannan ta'asar? A wani mugu ne ya miki wannan ta'asar? Wani mara tsoron Allah ne ya aikata miki wannan mummunar aiki haka? Ya cuce mu, ya tozarta mu a rayuwa. Wallahi babu yafiya a tsakaninmu da wannan azzalumi, sai Allah ya miki sakayya na tozarta ki da tun a nan duniya. Ta ƙara magananta cikin kuka mai tsanani wadda ya tada sauran yaran suka soma nasu kukan, musamman Abdul da ya fi su wayo. Cikin zub da hawayen ƙwalla Umma ta haɗa wa Nabihat ruwan zafi a nan gidan, ta gasa ta, ta yi mata abin da duk ya kamata. Ta kama hannun ‘yarta suka koma gida tare da yaran duka suka tafi. Zuciyar Umma sai ta fasa take. A haka ta yi wa yaran wanka, ta ba su abinci. A ranan babu batun zuwa makaranta kam. Ta ba wa ‘yar tata abinci da magani, ta sha, ta ci, ta kwanta saboda zogi da raɗaɗin da take ji. Ba ƙaramin tashin hankali Abba ya yi ba da ya samu wannan mummunan labari. Gabaki ɗaya ya gigice, inda ya kira Abdullahi, inda shi ma ya iso kenan cikin tashin hankali, cikin zub da ƙwalla yake tambayar su, muryar shi na rawa, Nabihat, ki gaya mana yadda aka yi har wannan ɗanyen aiki ya faru haka. Umma ce yake tambayar ta cikin zub da ƙwalla, idanunta a rufe in haɗe da cije baki saboda wani azaban da take ji a ƙasanta. Baki ɗaya hawayenta sun tsaya tak a idanunta, sai dai kukan zuci wadda ya fi na fili ciwo. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta da ke motsi, cikin ƙarfin hali take faɗin, Umma, abban su Abdul ne, abban su Abdul ne ya zo min fyaɗe, shi ne Umma. Shi ya yi mini, ba zan iya yafe masa ba, ya cuce ni, ya yi mini illa, Umma, ya ci amanar maƙotaka. Ya lalata mini rayuwata, ya cuce ni, ya zalunce ni, ya ci amanar ku ne, ya ci kuma mutuncin amana da yarda da amincin da ke tsakani. Ga baki ɗayansu wuta ce ta ɗauke musu, sun gigice, sun ɗimauce da jin wannan zance. Jikin Abdullahi sai rawa yake, zuciyarsa na ƙuna. Yanzu saboda sun kasance masu ƙaramin ƙarfi talakawa shine zai musu wannan cin kashin? Saboda kawai sun kasance marasa shi shine zai musu wannan babban zalunci? Shi talaka wato an ɗauke shi ƙasƙantaccen mutum mara galihu, shi yasa masu kuɗi suke yi wa talaka yadda suke so kuma su taka su yadda suka ga dama. Wasu irin hawaye masu zafi ne suke gudu a fuskarsa. Wannan wace irin rayuwa ce saboda Allah? Duniya ina zaki kai mu ne? Wayyo rayuwa, kaito, kaito, kaito. Abba ne ya dubi Umma wadda idanunsa suka kaɗa suka yi jajir, ya ce, yanzu me za mu yi a kai? Cikin tashin hankali ta ce, Malam, yarinyar nan tana buƙatar ganin likita kafin kuma mu san abin da za mu yi. Don kuwa ko zama ba ta iya yi har yanzu, bare ta iya tsayuwa da kanta, bare a je ga maganar tafiya. Ta ƙare maganarta hawaye na gudu a fuskanta. To yanzu ya za mu yi kenan? Kina gani jiya haka na gama buga-bugana na dawo ba tare da na samu ko sisi ba. Yau kuma kin ganni? In ke ce ma kika sai kamu kawai da kika yi mana koko da shi. To wallahi ba ni da ko sisi Habi.
Cikin wani irin baƙin ciki da ƙunar zuciya Abdullahi ke faɗin, Abba, bari in fita in je in zo, ko zan samu wani abin da za a yi. Ko ma rance ne zan je in nemo, ko da na 10,000 ne, mu je asibiti, tunda yanzu shi ma asibitin gwamnatin ɗin da gindinsa yake zama, ko ina yanzu abu na kuɗi ne, zancen kuɗi ne. To Abdullahi, Allah ya bada sa'a, ya yi ma albarka. Haƙiƙa ka kasance ɗa na gari mai jin ƙan iyayensa. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Amin amin Abba. Allah dai ya rufa mana asiri, ya bamu yadda za mu yi. Ya fice yana layi tamkar zai faɗi saboda jirin da yake gani. Wunin wannan rana haka bayan Allah nan suka wuni suna cikin baƙin ciki da takaici. Gashi Abdullahi ya dawo bai samo ko sisi ba, ga su Abdul da suke ta kuka, sam an rasa me ke damun su. Washe gari da safe Nabihat ta kwana cikin matsananciyar damuwa. Gaba ɗaya gun ya yi mugun tsami, abin da ya zama wani irin yanayi kenan. Ya kai matakin da a halin yanzu ko motsin kirki ba ta iya yi. Suna cikin wannan hali kamar daga sama suka ji muryan abbansa Abdul a kofan gida yana kwala sallama. Da gudu ‘ya'yansa suka yi waje wajensa suka rungume shi suna murnan ganin shi. Cikin farin ciki Abba ya masa iso zuwa cikin gidan, inda sumui-sumui ya biyo bayansa kamar wani mutumin kirki. Ya zo falo yana sake kukan munafurci tare da faɗin, ku gafarce ni Abba, ku yafe min, na san ni mai laifi ne, amma don girman Allah ku yi mini afuwa, ni na aikata haka, tabbas kuma na yi babban kuskure, na cuci kaina da iyalina. Ya rarrafa gaban Umma yana kuka tamkar ransa zai fita kukan munafurcin da yake yi. Umma, ki mini aikin gafara, na tuba, ki yafe ni. Sharrin shaiɗan ne da kuma ruɗin zuciya, wannan shine kuskure na ƙarshe da zan ƙara aikatawa a gare ku. Kai, ku yi haƙuri ku rufa mini asiri kamar yadda Allah ya rufa muku. Ku tuna da wadda ya rufa wa ɗan uwansa asiri musulmi, Allah zai rufa masa nasa. Ku yi mini wannan alfarma don darajar ‘ya'yana da matata. Ya ƙare maganarsa tamkar zai shiɗe saboda wani irin yanayi don azabar kuka da yake ciki. Cikin karyewar zuciya Umma ta ce, ba zan taɓa yafe maka ba, ba zan taɓa yafe maka ba, kuma ba zan ce ban yafe maka ba. Abin da kawai dai yanzu nake buƙata, ka tashi ka kai ta asibiti. Cikin mawuyacin hali ya miƙe yana goge hawaye. Umma ta shige ciki tare da tunanin yadda za a yi ta iya tafiya ta iya ɗaukan Nabihat. A daidai lokacin da Abdullahi ya sallama ya shigo, ajiyar zuciya Umma ta tana ta sauke ganin ya zo mata komai da sauƙi. Abdullahi ya gaida Abba, ya miƙa wa Abban su Abdul hannu suka gaisa, dukkansu sun sha jinin jikinsu. Umma ce ta kwala ma Abdullahi kira, ya ƙarisa ɗakin da sauri ya gaida Umma tare da tambayar ta ya mai jikin ta ƙara ji. Abdullahi, ka ɗauke ta za mu je asibiti. Da mamaki yake duban ta cikin ƙarfin hali tare da faɗin, Umma, an samu kuɗin ne? Hawayen fuskar ta ne ta goge tare da cewar, ubangidanka shine ya aikata wa Nabihat wannan aiki aika-aika. Asibiti zai kai mu, in ya so daga baya a yi maganar duk abin da za a yi. Wani irin yanayi ya ji, baki ɗaya wuta ya ɗauke mishi cikin kansa, ga baki ɗaya ya ji wani yanayi ya yi dum. Duk wata ƙofa ta jikinsa ta tsaya daga aiki cak na tsawon lokaci. Cikin zafin zuciya da ya fusata ya nufi ƙofan falon ba tare da ya iya magana ba, wuta ya ɗauke masa. Abbansu Abdul ne ba wani wayo Allah, wani lafiyayyen bahagon mari ya sauke masa hagu da dama, sannan ya kai masa wani uban naushi a hanci, sai ga jini ya fara zuba tare da faɗin, wallahi sai na kashe ka, sai na kashe ka, don babu amfanin barin ire-iren ku a duniya, tsinannun ɓata garin mugun maƙoci. Allah ya tsine maka ya la'ance ka azzalumi. Subhanallahi. Abdullahi, kana da hankali kuwa? Faɗin Abba da ke ƙoƙarin ƙwatar abbansu Abdul a hannun Abdullahi, tuni idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Menene haka Abdullahi? Cikin rawar murya Umma ke magana. Wannan abu ƙaddara ce, ya riga kuma ya afku. Allah ya sa hakan sai ya faru, yana daga cikin ƙaddarar Nabiha, don haka mu bi komai a sannu. Kar ka kuskura na sake ganin ka yi magana a wurin nan. Mu je ka ɗauke ta mu je asibiti. Umma ya bar shi, ba mu buƙatar komai nashi.
Abdullahi, anya hakan kuwa zai, me zai sa ba za ka bi maganar ta ba? Yaya ana ma magana ga yadda za a yi kana faɗin a'a? Allah ya huci zuciyarki Umma, yana faɗin haka tare da hawayen takaici. Ɗaukar ta yayi ga baki ɗaya suka rankaya zuwa asibiti. Abba kaɗai suka bari a gida saboda yaran. Uban gayyar ne ke tuƙi yayin da Abdullahi ke zaune a gaba. Umma da Nabihat kuwa, wacce bata san ma duniyar da take ciki ba, suna baya. Gudu abban su Abdul ke yi na fitar hankali tamkar wadda zai tashi sama. Burinsa bai wuce ya gansu a asibiti a duba masa Nabihat ba domin gudun tonon asirinsa. Faɗi yake a zuciyarsa, shikenan ya bani ya lalace, asirinsa ya gama tonuwa, asirin ɓoye ya fito fili. Da ƙyar zuciyarsa ke raya masa me zai hana ya kai su asibitin, ka kai su asibitinka ka ajiye su, ka kai su asibitinka ka ajiye su, ka ɗauki yaranka ka ƙara gaba daga baya. Wai ka kai su asibitin ka ajiye su, sai ka ɗauki yaranka ka gudu kawai ka canza unguwa, asirinka ya rufu ba tare da kowa ya sani ba. Wannan shawarar banza ne, in ji ɗaya zuciyar nasa. Kai dai kawai, kai da aka san gidanku, aka san wajen aikinka, aka san iyayenka, ka yi haƙuri ka ga yadda Allah zai yi kawai. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yayin da ɗaya zuciyar tasa ke faɗin, Allah ya ƙara rufa asiri, Allah dai ya sa komai ya zo cikin sauƙi. Ajiyar zuciya mai ƙarfi yake sauƙewa har sai da Abdullahi ya dube shi. Umma kuwa zuciyarta ƙuna kawai yake yi, ƙwalla sai gudu yake a fuskarta. Ta dubi Nabiha da wacce ke kwance a cinyarta. Gabanta ne yanke ya faɗi wani irin ras. Ganin jikin Nabiha da ya daina motsi, a gigice ta ce, Abdullahi, ta fa daina motsi, ka kalla ka gani. Da sauri ya juyo ya dubi fuskarta tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mugun birki abban su Abdul ya ja da motar shi ta fara tangal-tangal. Allah da ya taimaka ya tsare suka samu ya tsaye da ita da ƙyar. Cikin wani irin sauri ya juyo ya zagayo ɗaya ƙofar ɗin, jijjiga ta yake tare da faɗin, no Nabihat, kar ki yi min haka, kar ki tafi ba tare da kin gafarta min ba, wallahi na tuba, na gane kuskure na. Hankaɗe shi Abdul ya yi inda ya ƙura masa ido tare da cewar, ka matsa daga nan. A daidai lokacin idonsa ya sauka kan ƙirjinta ya ce, Umma, zuciyarta na bugawa fa. Jin hakan ne yasa abban Abdul ya koma motar da sauri. Abdullahi ya shige ya ja mota suka tafi asibitin. Kuɗi ya kai su. Suna isa a asibitin, da gaggawa aka karɓi Nabiha bisa gadon marasa lafiya aka tura ta. Likitoci biyu mata ne suka rufu a kanta domin ceto rayuwarta. Cikin ƙwarewa da gwanancewa a aikinsu, lokaci kaɗan suka ɗauka suka ba ta taimakon da ya dace, ta farfaɗo ta dawo hayyacinta. A haka aka yi mata aiki a inda ya dace, ciki kuwa har da ɗinki da aka yi mata a sashi biyu na jikinta saboda matuƙar raunin da ta ji a gaban nata. Gwanin ban tausayi da kuma tsayuwa a zuciya. Abdullahi tamkar zai tura kansa cikin ɗakin yake ji. Shi kuwa abbansa Abdul sai faman safa da marwa yake tsakanin ɗakin da aka shigar da ita zuwa reception ɗin. Tuni ya fice daga hayyacinsa, bai ma san me yake faɗi ba. Likitan ce ta fito, fuskanta a ɗaure, ta ce musu, ina buƙatar ganin ku a ofishina. Wani irin harara Abdullahi ya sakar mata, cikin hargagi yake faɗin, malama, ki faɗa mana duk abin da za ki faɗa mana, ba wai sai ɗaya daga cikinmu ko kuma wai mun bi ki ofis ba. Ki tabbatar da wani zancen ki kawai, ba mu buƙatar wani waye. Me ya same ta? Ta mutu ne ko tana da rai? Umma ne ta katse shi da faɗin, wai Abdullahi, me yake damun ka ne haka? Ka fi ta sanin kan aikinta ne ko kuma yaya? Ki haƙuri Umma, ni ba abin da muke son ji ba kenan. Ki haƙuri likita, mu je mu ji bayanin da zaki mana. Umma ce ta katse shi yayin da ta amsa wa likita bayani. Gaba ɗayansu suka rankaya zuwa ofishin nata. Ɗaya bayan ɗaya ta bi su da kallo ƙarara, tana hango ɗimbin damuwa a tattare da su duka. A hankali ta soma magana cikin kaushin murya da alama tana jin haushi da takaici na abin da ya faru. Yarinyar ku bata mutu ba. Na yi mamakin yadda aka yi kuka ɗauki yarinya ƙarama kuka ba ma wani jahili kidahumi aurenta har ya yi mata wannan aika-aika. Wannan wani irin shashancin banza ne. A yanzu mun wuce zamanin da ake tirsasawa a yi ma yara auren dole ko kuma a tirsasa su a musu aure suna ƙanana. Duka duka yarinyar nan nawa take? Wannan ta fi 15, 16 ne? A ce kun ɗauki aurenta kun kai ta? Sai ka ce Wacce ta haihu duk an lalata mata gabanta? Ba ku yi wa kanku adalci ba, ba ku yi wa yarinyar ku adalci ba. Jahilai ma da ba su san ciwon kansu ba yanzu ba su cika haka ba. Kun ɗauki yarinya ƙarama kun ba wa jahilin da bai san ciwon kansa ba. Likita, ki bar faɗa mana, ki bar faɗin mijinta. Idan mijin nata ne ai da sauƙi. Ba haka abin yake ba. Fyaɗe aka yi mata, fyaɗe ma na rashin imani da tausayi, ba aure aka mata ba. Zabura likitan nan ta yi cikin wani ihu ta katse shi da faɗin, fyaɗe kuma kamar yaya? Mamaki ne ya tsananta a fuskanta. Umma ta fashe da kuka ta bar ofishin ɗin, su ma suka bi ta a jiki a sanyaye dukansu suka bar likita cike da mamaki. Sai da Nabiha ta kwana ta wuni kafin ta dawo hayyacinta. Kwanaki 5 ta yi a asibitin kafin jikinta ya warware, inda ɗinkin da aka yi mata ta samu sauƙi babu laifi, domin tana iya tafiya amma dai a bubbuɗe. Ba ƙaramin hidima abban su Abdul ya na kashe kuɗi a kanta ba, da kuma sayayya da yake yi, har ma da sayayya na banza. A wannan ranar da aka sallame su, ya musu uban sayayya ba kaɗan ba, ya cika su da kayan abinci da kuɗi mai yawa da ya ba su su ci gaba da saya mata magani. Da ƙyar da su ɗin goshi suka karɓi wannan kuɗi. Sati 2 aka ɗauka ana mata jinya kafin ta samu ta warke sumul, ta fara harkokinta kamar yau da kullum. Yau ɗin ma dai kamar kullum, bayan ta dawo daga Islamiyya, Abdul ya shigo. Anti Nabihat, Anti Nabihat, momin mu ta ce ki zo. Ka je ka ce wa momin ku kaina na ciwo, ba zan iya shigowa ba. In na ji sauƙi zan zo. Da gudu ya fice. Umma na faɗin, Abdul ba magana ne? Amma ina ya gama ficewa. Umma ce ta dubi Nabiha ta soma magana cikin sigar rarrashi. Nabiha, me yasa kike mata haka ne? Abin da ya faru fa ya riga ya faru. Ki sa wa zuciyarki haƙuri, ki fawwala wa Allah lamarinsa. Matan nan ba ita ce ta yi miki laifi ba, mijinta ne miki laifi, kuma ita ma da ta san zai miki laifin hakan ba za ta nemi haka ba. Matar nan tana matuƙar ƙaunar ki sosai tsakaninta da Allah, da zuciya ɗaya take zaune da ke. To me zai sa ba za ki saki jiki da ita ku ci gaba da mu'amalar da zumuncin ku ba? Kullum sai ta aiko a kira ki amma ba ki son zuwa, hakan babu daɗi. Ki tashi ki je ki ji me yasa take kiran ki. Idan ba ki so kuma ta ƙara kiran ki, sai ki faɗa mata gaskiyan abin da ya faru. Umma, ki haƙuri ki ƙyale ni, ba zan iya zuwa ko ina ba. Ba na ƙaunar na ƙara shiga wannan gidan kwata-kwata a rayuwata. A daidai wannan lokaci ta fashe da kuka mai cin zuciya. Shikenan Nabihat, ba zan ƙara takura miki akan wannan lamari ba. A gefe guda kuwa haka suka kasance jugun-jugum har ƙarfe 2 rana. A'a, lale marhaban da Fauziya, ke ce tafi a cikin gidan namu? Murmushi Anti Fauziyan ta yayin da ta gaida Umma ta ce, Umma, Nabihat bata ji daɗi ba, ashe ɗazu Abdul ke shaida min wai kanta ne ke ciwo da na aiko a kira ta. Murmushi Umma ta ce, ta ji sauƙi ai, ina ga tana ciki. Tana jin muryanta kawai ta rintsa idanunta gam tamkar mai bacci. Anti Fauziya ta zauna gefenta ta taɓa jikinta, ba wani zafi bane, ta ce, ayya Nabihat, ashe dai baki ji daɗi ba. Miƙewa ta yi ta fice ta dawo falo. Umma ta zo ta iske ta. Hira suka ci gaba da a wajen har ƙarfe 3:30, yayin da ta miƙe ta ce, to zan tafi, yara suna islamiyya, in ta tashi a gaishe ta, insha Allahu za ta ji Fauziya, Allah ya bar zumunci. Da daddare ma haka Anti Fauziya ta yi ta duban hanya shiru, ta yi farfesu ta aiko wa Nabiha da shi tare da cewar tana gaida ta da jiki. Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah, kwanci tashi asaran mai rai. Yau dai watanni 3 kenan da faruwar abin da ya faru. Tunda abin nan da ya faru ko da Nabiha kusan kullum ba ta iya bacci cikin daɗin rai. Wani mugun sha'awa ne ya fara damunta, ya fara ɗawainiya da ita tun tana daurewa abin sai da ya kai ta wani irin yanayi. Ta yi iya ƙoƙarinta ganin ta riƙe kanta ta daure, abin ya gagara. Idan ya yi mugun damunta sai dai kawai ta fashe da kuka saboda ta rasa menene mafita. To kamar yau ɗin ma hakan ya kasance a gare ta. Alhamis ne, babu Islamiyya, sallar la'asar take ta idar, ko hijabin bata samu cirewa ba Umma ta shigo tare da cewar, Nabiha, zan je gidansu Abdul, ina dawowa yanzu. Mamaki ne ya kama wai Nabiha ke magana, Umma, zan shiga gidansu Abdul.
Mamaki ne ya kama umman nata ba kaɗan kaɗan ba, domin ko tun da aka yi wannan abin bata ƙara shiga gidan ba ko sau ɗaya. Umma ta ƙare mata kallo tare da cewar a dawo lafiya, ta bi ta da kallo har ta fice. Oyoyo oyoyo, ga anti ta zo, oyoyo. Da gudun su Abdul suka iso gare ta da suke wasa a harabar gidan, suka yi kiciɓis suna momi ga antin mu ga anti. A daidai lokacin da Nabiha ta shigo da gudu, anti Fauziya ta zo ta rungume ta haɗi da tsantsar farin cikinta na ganinta. Nabihat, idonki kenan ko? Na yi fushi shi yasa ne ma na bar shiga wajen ku, tun da dai na zuba miki ido na ga iya gudun ruwanki, abin ya gagara. Dariya Nabiha ta yi daidai lokacin da abban su Abdul ya shigo ya fito daga ɗakin shi. Kallon kallon suka yi wa junansu da shi da Nabiha cikin wani irin mugun yanayin da take jin kanta a ciki. Allah sarki, takaitacce kenan cikin littafin Mugun Maƙoci kashi na biyu. Da sauri ta ɗauke kanta daga kallonsa haɗi da cewa ina yini abban su Abdul. Da mamaki ya dube ta ido cikin ido, lafiya ƙalau Nabihat, ya su umma? Lafiya ƙalau. Kujera ya nema ya zauna, ya ɗauki remote ya canza tasha. Hankalin Nabihat yana gefe, samun wuri ta zauna a kujeran da ke fuskantar nashi. Cikin far'a anti Fauziya ta shige kicin inda ta ƙwala wa Nabihat kira. Na'am antina, ta amsa cikin wata irin siga ba tare da ta miƙe ba. Sai da ta gama abin da take ta miƙe ta nufi kicin ɗin. Nabihat, me zaki ci ne? Kai, ke ba baƙuwa ba ce ma, duk abin da kike buƙata a ga kicin ɗin nan, ki yi abin da kike buƙata ki dafa. Ni yanzu kin ga alwala nai, bari in je in yi sallah. Nabiha cire hijabin jikinta ta yi ta wanke kwanukan da aka ɓata waɗanda ba a wanke su ba, tare da cewar bari in dubi abin da zai fi min sauƙin dafawa. A falo kuwa, Abba ka ba mu kuɗi mu je mu sayo sweet a shagon Malam Habu. Wai ku ba ku gajiya da shan zaƙi ne? Ni dai please Abba ka ba mu Abba na. Kuɗi ya ciro ya ba ma yaran cike da murna ya ja hannun ƙannensa suka fice. Abban su Abdul miƙewa ya cikin tafiyar taƙama da sanda ya shigo kicin ɗin, bakin ƙofa ya tsaya ya kura mata ido wacce ta yi wa ta baiwa ƙofa baya tana wanke wanke abinta. Tana gama wankewa kuwa ta ɗaure hannunta, jikinta ne ya bata akwai mutum a bayanta na kallonta, ta juyo idanunta kare masa kallo ta yi ƙasa da kanta. Wani irin faɗuwar gaba ta tsinci kanta da shi, baki ɗaya ta duburburce hijabinta ta ɗauko ta sa tana ƙoƙarin ficewa. Tare ƙofar ya cikin murya ƙasa ƙasa ya ce Nabiha kin ƙara kyau fa, me sirrin ne? Ɗaura fuska ta yi ta ce ka bani hanya na fice. Mu haɗu a littafi na gaba wadda shi ma tare suke domin jin yadda za ta kasance.